Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin labaran Kwankwasiya tare da ni Abbas Adam Abbas. Yanzu ga kanun labaran. Tawagar magoya bayan Kwankwasiya ta jihar Kano sun kai wa Sanata Ali Madakin Gini ziyarar ta'aziyya. Alhaji Ibrahim Yakubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPN da ke jamhuriyar Nijar, ya kawo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara a gidansa da ke Abuja. Wani matashi ya yi tattaki tun daga jihar Katsina zuwa jihar Kano domin nuna alhininsa ga Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wata ƙungiyar Kwankwasiya da ke jihar Jos ta yi bikin yaye ɗalibai mata da maza 600 da ta koya masu sana'o'i tare da basu jari domin dogaro da kai. Yanzu ga cikakkun labaran. A ranar 4 ga watan Fabrairu da ta gabata ne dai wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP ta jihar Kano suka kai wa Sanata Ali Madaki ziyarar ta'aziyya a gidansa da ke unguwar Yalwa. Ziyarar ta samu halartar mutane masu daraja kamar irin su ɗan takarar gwamnan na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da Dr. Adamu Yunusa Dangwani, sai shugaban Kwankwasiyar ta jihar Kano, wato Barista Aminu Dala, da irin su Amina HOD. Sun dai bayyana alhininsu ga iyalan mamaciyar, a cewar shugaban tawagar da ya halarci wannan ziyarar. To mu ma da wannan ne dai muke cewa Allah ya ji kanta, ya sa ta huta, ya ji kan al'umma musulmi baki ɗaya, amin summa amin. A ranar 6 ga watan Fabrairun da muke ciki ne dai wata ƙungiyar likitoci da gidauniyar Kwankwasiya ta ɗauki nauyin karatunsu a baya suka kai wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara a gidansa da ke garin Abuja. Ƙungiyar ɗaliban da suka karatu a ƙasashen Egypt da Sudan sun bayyana wannan ziyara a matsayin ziyara ta musamman. A cewar shugaban wannan tawaga, suna masu alfahari da wannan gidauniya ta Kwankwasiya da ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ga irin namijin ƙoƙari da yake wajen ganin ya kyautata rayuwar 'ya'yan talakawa. Haka zalika, da garin Abuja da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakoncin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NPN da ke jamhuriyar Nijar. A cewar sa, Alhaji Ibrahim Yakubu, ɗan takarar shugabancin ƙasar, ya bayyana wannan ziyara a matsayin ziyara ta musamman tare da tattaunawa bisa ga karatowar zaɓen nasu. A ƙarshe dai sun yi addu'ar samun nasara a wannan zaɓe mai gabatowa. A ranar 8 ga watan Fabrairun da muke cikin da jagorancin Alhaji Kabiru Muhammad Bebeji, wato ciyaman Kwankwasiya Nationwide Project, ya samu wakiltar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wajen bikin taya mai martaba Sarkin Zazzau murnar cika shekara 45. To wannan kenan. A ranar 9 ga watan Fabrairun da muke ciki ne dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zama na musamman da shugabanni da dattawa da ma dai masu faɗa aji na jam'iyyar PDP da ke jihar Kano a gidansa da ke Abuja. Ranar 9 ga watan Fabrairun da muke ciki ne dai ƙungiya mai taken Plateau State Kwankwasiya Youth Franchise ta yi bikin yayin maza da mata 600 da suka koyi sana'o'i kala-kala domin dogaro da kai. Bikin ya samu wakilcin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar su Bashir Sanata da Alhaji Sunusi Balarabe Ƙofar Nasarawa. A cewar su, sun yi matuƙar farin ciki da yadda ɗariƙar ta Kwankwasiya take bunƙasa da ma samun mutane masu koyi da irin aƙidu na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A nashi ɓangaren, Honorable Sudes Salim ya bayyana hakan a matsayin koyi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda yake ganin ya kyautata wa rayuwar 'ya'yan talakawa. A ran 8 ga watan Fabrairun da muke ciki ne dai aka yi bikin ɗaurin auren Honorable Bashir Tanko Yarima, wato sakatare ga Honorable Isyaku Aldanja, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gezawa. Wannan biki ya samu halartar 'yan Kwankwasiya na jihar nan da ma wajenta. Da garin dai Abuja, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakoncin wani sarki daga sashen Yarbawa, wato His Royal Majesty Dr. Shahid. A nashi ɓangaren, Dr. Shahid ya bayyana wannan ziyara a matsayin ziyara ce ta musamman ga shugaban Kwankwasiyar. To wannan kenan. Yanzu sai matashin nan mai suna Aminu Aliyu Tanko, ɗan asalin jihar Katsina, da yau tattaki a ranar 4 ga watan Fabrairun da muke ciki ya tunkaro jihar ta Kano, kuma inda ya sauka a ranar 9 ga watan Fabrairun da muke ciki. Matashin da ya bayyana yin hakan a matsayin jajantawa ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma dai al'ummar jihar Kano bisa rashin samun nasara a wannan shari'a da ta gabata a garin Abuja. Yanzu sai sashen ababen tarihi. A ranar 10 ga watan Fabrairun 2019 ne dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP. Taron da ya samu halartar magoya bayan jam'iyyar PDP ta ƙasa da ma jihohin ƙasar nan. A cewar magoya bayan Kwankwasiyya, suna masu tunawa da wannan rana, duba da rana ce da aka yi taro wanda ya kasance gagara misali a tarihin tarurrukan siyasa ta duniya.
PDP! Power! Kwankwasiya! Amana! Najeriya! Kano ba! Ina matasa!
A ranar 16 ga watan Fabrairu na wannan shekarar ta 2019, Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya samu halartar bikin binne gawar mahaifin gwamnan jihar Akwa Ibom. Wannan biki ya samu halartar mashahuran manya-manyan mutane a Najeriya, musamman tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo. Bayan wannan akwai mataimakin shugaban ƙasa, wato Yemi Osinbajo, shi ma ya samu halartar gurin wannan biki. Sannan akwai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wato Peter Obi. Bayan wannan akwai tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki, shi ma ya samu halartar wannan biki. Sannan akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Sule Lamido, da takwaransa na jihar Sokoto Attahiru Bafarawa, wanda suka halarci wannan biki. Sannan akwai gwamnan jihar Cross River, wato Ben Ayade, shi ma ya samu halartar wannan biki. A sannan akwai shugaban jam'iyyar PDP Prince Uche Secondus, shi ma ya halarci wannan biki, tare da manya-manyan mashahuran mutane daga ciki daga wajen wannan ƙasar sun halarci wannan bikin binne wannan bawan Allah. Wannan biki ya faru ne a ƙaramar hukumar Una da ke babban birnin jihar ta Akwa Ibom. Kwankwasiya a ƙasashen ƙetare. A wani labarin namu na Kwankwasiya a ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa ɗan majalisar tarayyar ƙasar Gambia, wato Honorable Billy J. Tunkara, ya ziyarci birnin Stuttgart da ke ƙasar Jamus sanye da jar hula, wanda yake nuna alakantawa da jaddada goyon baya ga ɗariƙar Kwankwasiya. A wani labarin kuma za ku ji cewa His Excellency ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙasar Nijar, na ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Honorable Ibrahim Yakuba, ya ziyarci garin Dosso domin ganawa da magoya bayansa a wannan jamhuriya ta Nijar, kamar yadda za ku gani a wannan faifan bidiyon da za mu sanya muku.
Duka duka dai iya labarin da za mu iya kawo muku kenan a wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas da na shirya na gabatar, nake cewa kasance cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon idan Allah ya sa damu da alkhairinsa.